A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da ke zuwa muku daga wannan tasha taku mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a cikin shiri ɗin muna ƙoƙari ne wurin kawo ayyuka na darare da ranaku a cikin watanni uku masu daraja, watan Rajab, watan Sha'ban da kuma wata na Ramadan mai alfarma, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke bayar da rahamansa, yake ‘yantar da bayansa, kuma yake buɗe ƙofofin rahamansa ga bayi, wanda ruwayoyi da suka zo sun yi ishara zuwa ga abubuwa da suke cike a cikin wannan watanni masu daraja, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe ayyuka kuma ya ba da lada masu yawa dangane da wannan, kuma ya zamto manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwaɗaitar da bayi akan cewa su tsayi da ayyuka kyawawa a ciki, domin dukkanin aiki mai kyau ana bayar da lada, ana ninka lada har 70 ga aikin da mutum ya yi a cikin wannan wata ɗin, wanda saɓaninsa sauran watanni in an baka lada ɗaya, to a wannan za a baka lada 70, da kuma wasu falaloli da muka ambata tun daga farkon shirye-shirye ɗin na wannan wata ɗin. Muna ƙoƙari ne domin bayyanar da waɗannan abubuwa ɗin domin amfana da su a cikin waɗannan watanni masu daraja masu alfarma. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin wanda za mu amfana da su ɗin. A shirin da ya gabata mun kawo abin da yake da alaƙa da dare na 13, wanda muka yi ishara da cewa suna ɗaya daga cikin dare ne na ranaku, fararen ranaku, wanda aka ambato ibadu masu yawa da suke cikin wannan, wanda kamar yadda muka yi ishara cewa akwai aiki da yake banci wannan ɗin, wanda shi ma ya yi kama da wannan a wannan rana ɗin ta ko kuma wannan dare ta 14, sai dai ɗan bambancin kaɗan ne. Za mu yi ishara zuwa gare shi cewa a dare na 14, ayyukan da ake ya yi kama da aiki ɗin na dare na 13, saboda ana karanta Suratul Fatiha ne, ana yin sallah ne raka'a huɗu. A daren 13 mun ambata cewa ana yin raka'a biyu ne, sai a karanta Fatiha ɗaya, Suratu Yasin ɗaya, Suratul Mulk ɗaya, sannan kuma sai a karanta Kul Huwallahu ɗaya, wanda a wancan muka ambata cewa raka'o'i biyu ne. Bambancin shine a wannan rana ɗin na 14 ana karanta wannan ne, ana yin sallan ne raka'a huɗu, wato ana ƙara raka'o'i guda biyu, sai a karanta daidai abin da muka karanta a baya ɗin a wancan dare ɗin na 13. Wato za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, a karanta Yasin ɗaya, a karanta Tabara ɗaya, sannan a karanta Kul Huwallahu ƙafa ɗaya. Amma wannan raka'a huɗu ne a wannan dare ɗin, ko kuma a daren da za mu yi magana ɗin, wato dare na muke magana ɗin, wato dare na 14. Wannan shine abin da aka ambata dangane da abin da ya shafi a ibada. Sannan kamar yadda muka yi ishara a zaman da ya gabata ko kuma a daren da ya gabata cewa akwai kuma wani sallah ɗin na daban wanda idan mutum bai sami yin wannan ba yana iya yin wancan, idan bai ko kuma idan ya sami wannan zai iya haɗawa da wancan. Dukkaninsu wani falala ne akan falala, wanda shi ma za mu ambata a wannan ɗin. Akwai ƙarin shiri wanda ko akwai ƙarin sallah wanda aka yi nuni da ishara da cewa mutum yana iya haɗawa biyu, idan bai iya samun dama ba yana iya yin ɗayan cikin waɗannan da muka ambata. An ambata cewa man salla fi lailatul rabi'a ashara, wanda ya sallata wannan sallah a dare na 14 min Sha'abana, na watan Sha'aban, arba'an, wato raka'o'i guda huɗu, bilhamdi, da ya fara da karanta Suratul Hamd, wal asri, da kuma wal asr. To wanda ya yi wannan, shi kuma wal asr ana karanta shi kafa biyar ne. Wato yanda ake yin sallan shine, na farko ana karanta, na farko sallah ɗin raka'o'i ne guda huɗu. A waɗannan raka'o'i ɗin guda huɗu ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta wal asr kafa biyar. Fatiha kafa ɗaya sai wal asr sau biyar. An ambata cewa wannan aiki ɗin yana da falaloli, kuma Ɗaya daga cikin falalolin da aka ambata shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki ga wanda ya yi wannan aiki ɗin a wannan dare ɗin na 14, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya shi wanda ya yi wannan sallah ɗin a cikin masu sallah, wato wanda suka yi sallah kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi sallah ɗin. To Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wannan falala ɗin ga wanda ya yi wannan aikin a wannan dare na 14 ga watan Sha'aban. Kamar yadda muka yi ishara dai cewa wannan ayyuka ɗin na wannan wata ɗin na Sha'aban ko wannan watanni ɗin duka da muke ambato, ayyuka ne wanda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki in ya amsa da su, in ya karɓe su, ya zamo rahamanmu tana cikin wannan aiki ɗin. Fata ne wannan da muke da shi ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma wannan abu ne wanda yake a wurin Allah Maɗaukakin Sarki abu ne wanda yake mai sauƙi, ba abu ne mai wahala ba. Kuma ya tanadar da waɗannan watanni ne, ya rabe su, ya ba su wasu fifiko akan sauran watanni ɗin sakamakon irin abin da ya tanadar a ciki, wanda kuma duk wanda ya amfana ya aikata waɗannan ayyuka ɗin, fatan shine ya zamo a ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya ‘yanta shi ya kuma sanya shi cikin wanda za a ceta a ranar gobe kiyama. Da kuma falaloli ɗimbi da muka ambata tun daga farkon shiri ɗin har zuwa yau. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi wannan aiki na daren 14 ga wata na Sha'aban. Za mu koma ɓangare na biyu wanda muke tsokaci akan abin da ya shafi ko muke ƙoƙarin fito da wasu abubuwa da suke da alaƙa da wannan munajati mai girma, munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda yake koyar da mu ladubba na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da abubuwa masu yawa da suka shafi addininmu a cikin wannan ɗin. Mun kai gaban da muke cewa al'imam alaihi salam ya roƙi Allah akan cewa ya Ubangiji, kada ka taɓar da buƙatuna a lokacin da na buƙaci abu, kada ka wofintar da shi ya zamo baka amshe shi ba, sannan kuma kakka taɓar da abin da nake da shi na daga kwaɗayi, sannan kada ka yanke fatan da nake da shi gare ka da guri da nake da shi, ya Ubangiji, kada ya zamto ka taɓar da shi ko ka yanke shi ya zamo yanzu wannan fata ɗin ya kau. Ya kai har gaba ɗin da al'imam alaihi salam yake ishara da cewa ya Ubangiji, godiya yana gare ka ne da'iman, a ko da yaushe kai ne abin godiya. Sau da yawa wasu lokutan yadda muka mu'amalanci Allah sai zama wani mu'amala na cewa idan ya baka ma ƙila ka mance da abin da ya baka. Kafin ya baka kana roƙo, kana roƙo kullum kana magiya, amma daga ƙila ya riga ya baka shikenan sai ka kwashe kaya ka bar abu, kamar yadda Bahaushe yake cewa. To ba haka ne ya kamata ba. A ko da yaushe da'iman, kamar yadda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake koya mana, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi, in dai har muna roƙon shi cewa ya zaɓa mana abin da yake shine maslaha, to ko da bai bamu wani abu ba, to wannan abin zai canja mana da shi ta wani hanya ɗin. Wannan abu ne wanda mun yi ishara zuwa gare shi a zaman da ya gabata ko zamanmakin da ya gabata akan cewa watakila idan har mun yi addu'o'i bisa yadda ya kamata ba tare da yin abubuwan da yake kauda ko kuma yake sha makance addu'a zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ba na daga zunubai, to Allah Maɗaukakin Sarki ko da a zahiri ba mu ga cewa kamar ya biya wannan buƙatan ba, to ya biya amma ta wani hanyar da ƙila ba mu sani ba. Saboda maslahohinmu na hakika Allah Maɗaukakin Sarki shine ya fi sani. To in muka roƙe shi akan cewa duk abin da yake shine maslaha a gare mu ya biya mana shi, to ya fi sauƙi cikin abubuwa da suka shafi a buƙatunmu, saboda mu kanmu ba mu san wannan buƙata na hakika da muke da shi ba. Wani ba'adi ne na buƙatu muka sani, kuma wani abin mukan kalle shi a matsayin alkhairi ba alkhairi ba ne, wani abin kuma ya zamto mun gan shi a matsayin sharri alhanin ba sharri ba ne. Amma shi mafi sanin abin da yake alkhairi da sharri ɗin, in muka damƙa mashi al'amuranmu, to shi kuma zai yi mana kyakkyawan zaɓi. Don haka gode ma Allah a cikin kowane irin yanayi wani abu ne wanda yake wajibi a gare mu, kuma yana daga abubuwa da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake koyar da mu cewa da'iman sarmadan shi Allah Maɗaukakin Sarki ya cancanci a gode mashi, saboda a baya gaya mana cewa yana ba mu abin da muka roƙa da abin da ba mu roƙa ba. To ta yaya dan yanzu ƙila muna ganin kamar ba mu samu abin da muke so ba, sai ya zamo wasu suna wasu irin maganganu Dangane da Allah Maɗaukakin Sarki, wal iyazu billah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin waɗanda yake ‘yantarwa a cikin waɗannan watanni, kuma ya biya mana bukatunmu wanda suke maslaha ne a gare mu a wannan duniya da kuma maslaha ne a gare mu a lahira. Hakika shine mafi sani na abin da yake shine maslaha ga bawa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana nuna mana lokaci ya mana halinsa, insha Allah a shiri na gaba za mu zo da abin da ya shafi sallah na dare na 15 da wasu ayyuka da suke da alaƙa da wannan dare da wannan rana mai kima mai daraja, wanda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki alfarman wanda aka haifa a wannan dare ɗin da wannan rana ɗin ya ba manzon Allah da iyalan gidansa cetonmu, sannan ya biya bukatunmu na duniya da lahira alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Za mu tsaya a nan sai mun haɗa a shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.